Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 33. Sallamar Saif ya sa ta tashi da kan daddumar da take zaune ta fita tsakar gidan da sauri. Saifuddin ta kira sunan shi. Cak ya tsaya ya kasa motsi balle ya juyo, tsananin mamakin muryar da ya ji ta ambaci sunansa aka gatsau kamar wani ɗa ko ƙaninta. Sunan da kaka ma ba ta iya faɗarsa cikakke ba, sai dai ta ce Saifu ko babana, amma shi ne yau ta samu ƙarfin halin faɗa. Da mamakin da bai sake shi ba ya juyo cikin tantamar anya ita ce kuwa, ai kuwa ita ɗin ya gani tsaye daga kusa da ɗakin kaka. Zan je gidanmu gobe in Allah ya kai mu. Kasa ɗauke ido ya yi daga kanta, ita kuma ganin haka ta yi aniyar koma ɗaki, sai dai ƙarfin halin ɗaki sai ya ƙarfin halin dakatar da ita. Ya ce kin ga, tana juyowa ta ga ya wurgo mata kewar ya wurgo mata kafin ya kalle ta da kallon da ta kasa fassara shi, kallon tausayi ne a kallon raini ne ko ma dai me ta kasa ganewa. Sai da ya shige ta iya ɗaukar takarda ta nemi waje ta zauna tare da fara buɗe takardar da sauri cikin son ganin meye a ciki da ya sa ya mata wannan duban da ya mata da takardar da ya wullo mata. Bata kula da cewa jarida ba ce ba sai da ta buɗe gaba ɗaya, cikin mamaki take bin labaran da kallo cikin tunanin me zai sa ya bata jarida. Bayan ita gida ta tambaye shi za ta, sai dai fuskar Yaya Ammar da aka buga ta fito sosai a shafin gaba da ta buɗe ya sa hannunta ya shiga rawa, haka ma bakinta, musamman da ta ga rubutu layi uku saman hoton da manyan baƙi. An kama matashin mai kuɗi, haka kuma da ɗa a gun shahararren ɗan kasuwa kuma sananne attajiri Alhaji Mahmud, mamallakin Afmar Groups of Company, a babban filin sauka da tashin jirage na ƙasar Dubai. Iya inda ta iya karanta kenan kanta ya shiga juyawa kamar wadda aka kama ake murɗa shi da ƙarfin tsiya. Wani irin gagarumin tashin hankali da bata taɓa sanin akwai irin shi ba ne ya rufe ta. Da ƙyar ta iya kwato kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dinga maimaitawa har zuwa tsawon lokaci kafin ta samu abin da ya danne mata ƙirji ya faɗa. Take kuma hawaye suka shiga sintiri a kan kyakkyawar fuskarta da damuwa da tashin hankali suka yi wa ado. An kama matashi mai kamfaninnikan Afmar, wato Ammar Mahmud, mai safarar ƙwaya haɗi da kayan maye. Bisa bayanan da ƙasar ta Dubai ta bayar, sun ce Ammar ya shiga cikin ƙasar ta Dubai watanni 7 baya da sunan kasuwanci. Kamar yadda rekod ɗinsu ya bayyana, yakan shiga ƙasar saboda harƙallar cinikayya, sai dai ashe ba abin da ke kawo shi ba kenan. Yana ɓuya cikin rigar kasuwanci domin lulluɓe asirin ainihin harƙallar da yake da safarar miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasashe daban-daban. Ba wanda ba a taɓa sani ba sai yau da dubunsa ta cika. Jami'an tsaron filin tashi da saukar jirgi ne suka ankare da hodar Iblis da sauran ƙwayoyin da ke cikin aljihun wandon Ammar ɗin, don haka suka yi ram da shi kafin kuma bincike ya sake bayyana wasu cikin jakar kayansa. A bisa tsari da doka irin na ƙasar Dubai, wannan harƙallar na cikin haramtattu kuma miyagun ayyuka da ƙasar ta hana, ta kuma tanadi hukunce-hukunce masu matuƙar tsauri ga duk wanda aka kama da su. Ɗaya daga cikin dokokin kuwa shine ɗaurin rai da rai da kuma harbi. A bisa zaman kotu da aka yi na kwana 2 wanda take aka tabbatar ga laifin ga Ammar, wata kotun shari'a a can ƙasar ta Dubai ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 50 a kurkuku tare da aiki mai tsanani. Dama dai Hausawa suka ce wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Haka kuma duk wanda ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar wulaƙanci da nadama. Allah ka tsare mu daga mummunan ƙaddara. Daga ƙasan rubutun Yaya Ammar ɗinta ne take gani.
Take gani sanye cikin kayan kurkukun Dubai, gaba ɗaya ya rame ya lalace ya fita a hayyacinsa kamar ba ya Ammar ɗinta ba. Hannu da ƙafafunsa kuwa kulle suke cikin ankwa, idanunsa na zubar hawaye. Daga gefe kuma Papa ne cikin shiga ta alfarma, sai kuma wani hoton Ammar ɗin da ya matuƙar kyau lokacin yana ainihin Ammar ɗinsa, in ba ta manta ba tun tana gida aka yi shi a wata sallah. Kan takardar ta kifa kawai tana numfarfashi don zuwa yanzu ba ta jin akwai sauran hawaye a fuskarta. Yaya Ammar ɗinta a kurkukun Dubai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su kam wace irin ƙaddara ce take bin sa haka? Nishi kawai take sama-sama wanda da ƙyar yake fita saboda azabar da ƙirjinta ke mata. Irin raɗaɗin da ta tabbatar da ƙyar ne in ciwon zuciya bai kama ta ba. Ta daɗe a wajen ta kasa tashi kwata-kwata ma ba ta fahimtar komai face hango yayanta cikin kurkuku kuma a tsatstsaurar ƙasa irin Dubai. Ta sani yayanta ba zai yi abin da ake tuhumarsa ba, ba zai aikata ba, ba haka yake ba, ba halinsa ba ne ba, amma ya aka yi aka kama shi da komai da aka ce? Ta tabbatar sharri ne aka masa, amma waye shi ne ba ta sani ba. Sallah ya fito zai tafi ya tadda ita a zube a kan jar ƙasar tsakar gidan, fuskarta kan jaridar da ya bata. Shi dama ya san za a yi haka, irin yadda koyaushe bakinta baya gajiya da ambaton yayanta dole ta shiga tashin hankali. Ba wani kusanci ke gare su ba, amma duk sanda wani abu ya haɗa su ba wanda take fara kira sai shi. Ya sani dole abin ya dake ta fiye da tsammani. A hankali ya ɗauke kansa ya wuce ya fita, sai dai har ya dawo nan ya sake tadda ta. Ya so ya wuce sai dai ya kasa, haka kawai tunda ya san maganar yake jin tausayinta na son shigarsa da ƙarfi da ya ji daga inda bai sani ba. Bai san sanda ya kai kansa gare ta ba sai samun kansa ya yi da tsugunawa gaban ta ya riƙo ta, irin yadda ya ji jikinta ya saki sai da ya tsorata don ya zata ko suma ne ta yi ko zuciyarta ta buga ne saboda tashin hankali. Bai samu sauƙi ba sai da ya ji hucin numfashin nishin da take yi, ta rairayo ta yi cikin son miƙar da ita. Sai dai a yadda ya fahimta sam ba ta hayyacinta, haka kuma ba za ta iya tsayuwar da kanta ba. Sai ya sa ta a jikinsa ya miƙe da ita ya shiga tafiya ɗakinta. Kan gadon ya zauna da ita kana ya fita zuwa kicin ɗin da komai yake nan kamar sabo don ba abin da take amfani da shi banda kofuna uku da filet biyu da kwano ɗaya. Ruwa ya zubo mata cikin randar kaka ya koma ɗakin nata da sauri, yadda ya aje ta haka ya dawo ya tadda ita kafe a waje ɗaya da ido. Gefenta ya zauna tare da kai mata ruwan saitin bakinta. Kallonsa ta yi da idanunta da suke cikin matsanancin tashin hankalin rashin hayyaci. Lumshe nasa idon ya yi tare da jijjiga mata kai a hankali alamun ta sha. Ba ta sha ɗin ba sai kafe shi da ta yi da ido kawai alamun hankalinta baya kan shi, ta yi nisa cikin tunani. Ajiye ruwan ya yi a gefe tare da sake matse mata waje, ya riƙo hannunta cikin nasa ya shiga murza a hankali cikin sanda da ita duniyarta da kuma son sama mata natsuwa ko ya take. Sha ruwa, ya faɗa yana sake miƙa mata ruwan bakinta har lokacin hannun hagunsa cikin nata. Bata sanya aka yi ta buɗe baki ba sai jin shigar ruwa ta yi a maƙoshinta. A hankali take haɗiya da ƙyar kamar mai shan maɗaci don ko magani albarka. Sai da ya ga ta sha da yawa sannan ya ajiye, janyo ta jikinsa tare da bata kyakkyawar runguma yana shafa bayanta alamun lallashi. A wannan lokacin ba abin da take buƙata kamar wanda ya yi mata, wanda za ta shiga jikinsa ta raba ta yi kuka take nema. Ɗumin wani take buƙata a kusa da ita ko za ta ji sassauci, shi ya sa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta lafe sosai jikin nasa kamar wata mage. Ko ba haka ba ita a lokacin ba ta hayyacinta, ba ta san wa take tare da shi ba.
Irin yadda yake shafa bayanta yana hura mata iskar bakinsa cikin wuyanta ya sa ta shiga sauke ajiyar zuciya akai-akai kamar wacce ta yi tseren gudun kilomita 5,000 ko wadda ta shekara tana kuka. Daga ajiyar zuciya kuma sai jikinta ya fara karkarwa, bakinta ya shiga rawa, hawaye suka dinga ambaliya a kan kuncinta. Sake ƙanƙame ta yayi yadda jikinta ke rawa ya shaida masa kukan na kusa wanda shi yake so ta yi don in ta yi za ta samu sassauci ko yaya ne a cikin ranta. Ai kuwa kafin me ta fashe da wani irin kuka mai sauti ko ina nata rawa yake. Shaidar ta kai ƙololuwa cikin tashin hankali tana jujjuya kai. A wannan lokacin bai hana ta ba don ba abin da ya so kenan. Sai dai a lokacin tana rungume jikinsa fiye da awa ɗaya tana yi kafin ya ga ai ya isa haka. Ya fara ƙoƙarin lallashinta sai dai ya rasa kalmar da zai ce mata don ba iya rarrashi ya ba. Da ƙyar ya haɗo kalmomin da suka yi saura a bakinsa ya shiga magana cikin wata iriyar murya mai kwantar da hankali kamar ba Saif azzalumi ba. Ki yi haƙuri Surayya, ki sama kanki natsuwa da salama har wani kar wani ciwo ya kama ki. Rashin kukanki babban matsala ce, haka kuma idan kukan yayi yawa matsala ce. Ki daure kar ki nakasa kanki da kanki. Kamar daga nesa ta dinga jiyo maganganunsa don a lokacin ba ta gama dawowa daidai ba. Sai dai sai da ta janye jikinta ta ɗago tare da ƙure fuskarsa da ido. Nakasa fa na ji ka ce, wace irin nakasa ce kuma ta rage min a rayuwar nan da ban yi ta ba? Wace nakasa ce ta wuce wadda nake ciki yanzu? Wane salama kake kira min bayan rayuwata cike take da manyan ƙaddarori kala-kala masu wuyar ɗauka? Wace salama ce zan samu alhalin farin ciki da kwanciyar hankali na na can cikin azaba da uƙuba? Anya ka san waye ya Ammar? Anya ka san irin sadaukarwarsa gare ni? Anya ka san nisan so da ƙaunar da yake min da wadda nake masa cikin zuciyata? Tabbas baka sani ba, baka sani ba shi yasa kake batun kwanciyar hankali. Ganin yadda ta rikice ya sa ya sake matse mata waje kamar za su haɗe waje ɗaya. Kin ga ba ina nufin kar ki damu ba, ina nufin ki da hayyacinki ki san me ya kamata a yi a kan maganar. Kin san dai kuka da damuwa babu abin da za su rage ko su canja ko? Wani kallo ta yi masa da idanunta da suka koɗe suka jeme saboda kuka. Me kake tunanin za a iya yi Dubai fa, kurkukun Dubai? Lallai kowa ya yi wa Yaya Ammar haka ya cika babban maƙiyi kuma wallahi har gaban abada ba zan taɓa yafe masa ba. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ta sake fashewa da kuka, wannan karan fuskar ta ya riƙo ya shiga share mata hawayen yana kwantar da murya sosai ta yadda za ta shige ta sosai. Wa ya ce miki babu abin da za a iya yi? Dubai babbar ƙasa ce fa, ba sa sassautawa mai laifi musamman ma 'yan laifuka irin wanda aka kama Ammar da shi. Sai dai ai babu abin da ya gagari Allah. Mun dogara da Allah, mun yi tawassali da shi, mun yarda da shi ke yi kuma shi zai mana, don haka ba za mu karaya ba. A da za mu dinga yi safe da rana har Allah ya amsa mana ya fito mana da shi cikin ƙoshin lafiya. Dubansa take yi zuciya a karye haka kuma cike da rauni. Kana ganin kuma za a iya sakin shi? Gyaɗa mata kai yayi cikin tabbatarwa yana amsa mata da eh mana. Yanzu kam hannunta ya riƙo sosai. Amma ai Yaya Ammar bai aikata ba ko? Ya ce ya ba ta amsa eh sam bai aikata ba, sharri ne aka yi masa ko? Ta sake tambaya. Nan ma ya amsa mata da ƙwarai kuwa, sai a lokacin ta sauke ƙwaƙƙwarar ajiyar zuciya alamar sai yanzu hankalinta ya fara kwanciya, da kanta ta shiga jikinsa ta kwantar da kanta cikin ƙirjinsa tana ajiyar numfashi akai-akai. Har lokacin tana hawaye kaɗan-kaɗan. Jingina ya da jikin gadonta yadda za ta kwanta sosai ba za ta takura ba. Ya lumshe ido tare da cusa hannunsa cikin gashinta yana mata sosa a hankali ta yadda hankalinta zai sake kwanciya.
Bai daɗe ba ya ji sauyawar fitar numfashinta, alamar ta yi bacci. Buɗe idanunsa ya tare da dukawa yana leƙa fuskarta da take ɗauke da busassun hawaye, ta yi wani fayau da ita. Sai lokacin ya sake ganin ramar da ta yi wadda ta taɓa zuciyarsa ba kaɗan ba. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.